Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 36. Ni idan na ga yarinya kuma ta min kowace ce, sai na lasa wallahi. Wanda ba su kai ki ba da wanda suka fi ki duk sun ji abun da ake ji. Don haka, kin kyauta wa kanki. Ta ce kai nake jira. Bilal ya leƙa falo har lokacin da Alu bai dawo ba. Ya tura ɗakin ya fara cire kayansa, ta kawar da kai, har ya gama, ya hau gadon. Har lokacin idanunta na kallon wani gurin, jikinta na rawa domin a tsorace take. Kawai dai ta zaɓi hakan ne idan har zai saki Abbati. Ya kai hannu ya taɓa ta yana juyo da ita, ya haɗe jikinsu guri ɗaya, ya sauke wata ajiyar zuciyar da Abida ta ji ta har cikin ƙwaƙwalwarta. Ita ma ajiyar zuciyar ta sauke, tana jin sabon yanayin da ya zo mata. Numfashi da yake fitarwa take jin kamar feshin wuta ake mata, tsabar yadda ta tsane shi. Fatar jikinsu ma da ta haɗu, wani irin tsanar kanta ne da nasa suka haɗe mata a lokaci guda. Ta tuno irin kallon da Abbati ya yi mata. Maimakon ta ji ya fara yunƙuri, sai kawai ta ji ya yi shiru a jikinta, ya lafe kamar wadda bacci zai ɗauka. Ta ɗan motsa, sai ya yi mata shhh a kunne. Sun kai minti 3 a haka, ya tashi ya mayar da kayansa ya shiga toilet. Dafe kansa ya yi, ya yi shiru kamar mai nazari. Mai yasa ya ji ba zai iya mata wani abu ba? Kawai ganinta da ya yi da haɗa jikinsu ya sa ya samu natsuwa, abin da bai taɓa faruwa tsakaninsa da wata ba? Sam ji ya yi ba zai iya mata komai ba, kuma ba zai iya sakinta ba. Yana wanka yana tambayar kansa yanzu haka zai bar ta? To me amfanin nemanta da ya yi har ya ɓata lokacinsa? Kafin ya fito har ta mayar da kayanta, tana jira ya fito, ya kai ta gurin Abbati. Yana fitowa ya kalle ta, sai ya ga ta sake masa wani fayau, gashin kanta da babu kitso babu hula duk ya hargitse. Ga rigar jikinta da ta saka ta a baibai, sai hakan ya yi masa kyau. Shatin marin da ya yi mata ne ya hango a kumatunta, sai ya ji bai ji daɗi ba har ransa. Ji yake kamar ya goge marin, domin kamar tausayinta ne ya dirar masa. Ta ce, mu je ka kai ni gurinsa, don Allah. Ta faɗa da wata muryar da ba irin wacce ta gama kuka da ihu da ita ba, kuma tana mamaki da bai iya yin komai ba, sai dai ta bar hakan ne a matsayin wani tarkon nasa. Ya buɗe baki zai yi magana kenan, Alhaji Madu ya shigo ɗakin kamar daga sama jannati, domin babu wanda ya ji buɗe ƙofar tasa. Gaba ɗaya suka kalle shi a tare, yayin da kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da abu ya faru a tsakaninsu. Sai ga Hajiya Hadiza da Farida a bayansa. Alhaji Madu ya ɗaga hannu ya wanke shi da mari, ya ƙara masa, ya sake ƙara masa. Sai da ya yi masa mari huɗu masu kyau. Ya kalli Abida, ya kalle shi, ya ce, tir da halinka, akan wannan tsinanniyar yarinyar mai kama da maza, ‘yar iska ɓarauniya lalacecciya, har nawa take, duk ka ɓata min komai, ka lalata komai saboda baka da hankali. Tir da wannan halin dabbobin naka. Yanzu dai ai ka samu abin da kake so a jikinta ko? To ba ta hanya. Kuma duk inda shi yaron da ka sa ya gudu yake, na ba ku kwana ɗaya kawai. Idan ba ku kawo min shi ba, daga kai har 'yan iskan abokan naka da suka zuga ka sai na ba ku mamaki. Wawa kawai, wanda bai san ciwon kansa ba. Ya ƙarasa yana nufar gurin da Abida take tsaye, tana kallon mutanen da ta tsana a rayuwarta, kuma tana jin kamar dai Abbati ya gudu ne, ko dai bata ji daidai ba ne. Take maganar da ya yi mata a cikin bidiyon ya dawo mata, cewar kar ta zo, shi zai gudu. Idan kuma ta zo zai yi mata nisan da ba za ta sake ganinsa ba, domin dai idonta idon wannan mutanen sai sun cutar da ita. Take wani irin tsoro da dana sani ya kama ta. Gashi bata samu damar faɗa masa cewar tana tare da Anti Hinde ba. Take ta ji har wani mazari take ji na tashin hankali. Ya kai hannu zai riƙo ta, ta ja baya tana masa wannan kallon da ya sha ganin irinsa a mafarkin da yake yi da ita. Take ita ma ya wanke mata fuska da mari, yana jin dole ne ya lalata wa yarinyar nan rayuwa, ko kashe ta ne ya yi. Ya sake kai hannu zai kama ta, ta ja baya, ya ɗaga hannu zai mare ta. Bilal ya riƙe hannun yana girgiza masa kai. Ya ce, no daddy, please, no. Bai taɓa ganin mahaifin nasa a irin wannan ɓacin ran ba. Hakan ya sa ko da ya mare shi, bai iya cewa komai ba. Bai taɓa marinsa ba. Ko faɗa mai tsayi baya iya masa, saboda son da yake masa. Kasancewarsa ɗa namiji a gurinsa. Bilal ya ci gaba da cewa ya isa haka daddy, yarinya ce. Mu zauna da ita mu tambaye ta meye matsalar, kafin a san abun yi.
Ya faɗi kalmomin daga cikin zuciyarsa, domin kuwa ta yi yarinya da irin wannan marin da aka yi mata. Ita kanta Abida sai da ta kalle shi jin abin da yake cewa. Farida da Hajiya Hadiza ma cike da mamaki suke kallonsa. Alhaji Madu kuwa ya bar hakan a matsayin saboda ya kwanta da ita ya ji daɗi ne, shi ne yake son sake samun damar haka. Ya ce, "Matsa min a gaba. Daddy, ina za ka kai ta? Mai za ka mata?" Ya ture shi ya jawo Abida da ƙarfi, Bilal ya riƙe mata hannu ɗaya. A ransa yana jin ba zai iya bari wani abu ya same ta ba. Ran Alhaji Madu ya zo har baki tsabar ɓaci. Ya ce, "Ba za ka sake ta ba? Please Daddy, don't do her anything, please." Ita abun mamaki ma yake bata. Damuwarta ta san inda Abbati yake, shin yana gidan ne ko ya gudu ɗin? Ganin haka yasa ya ce Farida ta je ta ce Man da Mane su shigo. Suna zuwa ya ce su ɗauki yarinyar nan su kai ta ɗakin, yana zuwa. Bilal ya ɓoye ta a bayansa, ya ce, "Please Daddy, tsaya a yi magana da ita, wannan ƙarama ce, idan aka yi magana da ita za a ji komai. Maybe ma fa ba ita bace ta yi maka satar." Wani irin marin bayan hannu ya yi masa, take yi tsit. Abida ta kalli Alhaji Madu cikin ido, ta ce, "Daga kai har ɗan naka babu gara, ta wani gurin ma gara shi akan kai da kake satar mutane kana yanka su." Ta faɗi maganar da bata san lokacin da ta ganta a ƙasa kwance kamar an miƙar da ragon sallah ba. Bilal ya kalli Daddy, Hajiya Hadiza ma ta kalle shi. Ita ma Farida, Daddy take kallo. Shi ma yana kallon Abida da Man ya take mata wuya. Ta ce, "Insha Allahu, sai Allah ya tona maka asiri nan kusa, daga kai har wannan mugun yaron naka mai cin zarafin mata." Bata ƙarasa ba, Man ya goga mata baki a tsakiyar ɗakin. Alhaji Madu ya yi wani murmushi, ya ce, "Masha Allah, da gaske dai ta gani ɗin kenan." Ya ce, "Ku tafi da ita." Bilal ya sake shiga gaban Man, ya ce, "Daddy, me take cewa ne?" Ita ma Hajiya Hadiza a tsorace take da jin maganar Abida ɗin. "Idan bai ba ku hanya ba, ku haɗa da shi." Yana faɗa ya yi hanyar fita. Mane ya ture shi gefe, suka yi waje da ita da bakinta ke fitar da jini. Sai lokacin Bilal ya shiga duba Alu, domin dai baya nisa da shi, amma a ce tun ɗazu. Ya bi bayan su Mane da sauri, suka buɗe wani ɗaki suka shiga da ita, tana burburwa da shure-shure kamar wacce ta ga azaba. Anti Hinde kuwa, tun tana kallon komai, har ta je ta taɓa wani guri da sautin da kuma bidiyon ɗin suka ɓace a sikirin ɗin laptop ɗin. Gashi bata iya yin komai ba. Ta rasa yaya za ta yi, gashi a tsorace take, kar wani abu ya samu Abida ɗin. Duk da dama ta gama tsorata da abin da ke faruwa. Ɗaga kan da za ta yi, ta ga Safwan tsaye yana kallonta a cikin falon gidan Fatima ɗin. Tsabar tsoro ta miƙe tana dongurar da laptop ɗin a gefe guda ba tare da ta sani ba. Ya kafe ta da ido bai ce komai ba. Sai ya juya ya fita, ta tashi ta bi bayan shi da gudu tana kiran sunansa. Sai ta yi turus, ganin Safwan da Sef ga kuma Fatima sun sake shigowa a tare. Ta dinga bin su da kallo tana mamaki, mai kuma zai faru? Ko dai tarko suka mata? Su ma gaba ɗaya suna tare da Alhaji Madu kenan? Har ta buɗe baki za ta yi magana, Safwan ya ɗora hannu a bakinta akan ta yi shiru. Gaba ɗaya suka zauna, kowa ya kasa magana. Saif ya ce, "Hinde, me ke faruwa?" Ta kalli Safwan suka haɗa ido. Ya ce, "Ki bayani mana." Sai ta rasa to akan me suke magana. Karfa a ce ta lalata wasu Abbati shirinsu ne daga shigowarta. To ita kuma mai ta yi? Labari ma akan wani ƙadami daga ciki? Na tafiyarsu gidan Gali da aka ce ko tsakaninta da Saif, ko kuma abin da ya faru da Safwan da Abida, ko kuma wanda yake faruwa yanzu a gidan gwamna. Ji ta yi kamar ta fasa kuka, tsabar tashin hankali. Saif ya ce, "Su waye yaran da kike tare da su, kuma ina suke?" Daram, gabanta ya faɗi. Ta kalli Saif da ya maganar, tana son fahimtar ina ya dosa. Sai ga hawaye, domin bata san ma ta yaya za ta iya musu bayani ba. Safwan ya ce, "Ban san a matsayin me kike kallo na ba a yanzu, amma bari na faɗa miki wani abu da baki sani ba." Ya nuna Fatima da take zaune kusa da shi. Ya ce, "Fatima budurwata ce, ita zan aura insha Allahu. Na haɗa ki da ita ne a makaranta domin ta baki duk wata gudunmawa da kike buƙata ba tare da kin sani ba. Abida kuma na san ta zo gidan nan.
Kuma na yi haka ne domin na tsira daga zargi. Ni ne na haɗa ki da Abida, ba domin komai ba, sai ta haka ne kawai nake da hanyar da zan zauna lafiya. Idan har boss ɗina ya gane tana gidanmu, don zai iya sa a rushe gidan wallahi. Ni ne na faɗa mata sunana, kuma ina sane da ita lokacin da ta biyo bayana. Kin san me yasa? Saboda ke ɗin jini na ce. Take Anti Hinde ta miƙe tsaye tana kallonsa da wani irin mamaki. Ya yi murmushi. Ya ce, mahaifiyarki na raye a halin yanzu, wanda na tabbatar miki da kuna haɗuwa, za ki tabbatar da haka. Tun ranar da na fara ganinki na cika da mamaki, domin kuna kama da ita sak. Farko na bari a matsayin kama ce. Idan baki manta ba, ina ta damunki akan sai kin faɗa min labarinki. To wannan ne dalili, domin na tabbatar. Hatta kaka duk ta san da wannan, amma na ce kar ta nuna miki. Anti Hindi ta rasa gane a gaske take ko a mafarki. Me Safwan ke cewa? Wannan zaurance ne ko sambatu, ko kuma yana borin kunya ne na abun da ya yi? Ta mitsini kanta, sai ta ji babu zafi, kuma gashi bata farka ba. Sai ta sake mitsinin kanta da ƙarfi, wanda sai da ta ji zafin. Ya ɗora da cewa, a ranar da kika bani labarinki idan baki manta ba na yi shiru har na fita waje, ban ce miki komai ba. Kika same ni ina waya. To da mahaifiyarki na yi waya. Maganar da muka yi miki akan za mu je gidan mijinki ya sake ki, duk ba zata muka so mu yi miki. Da gurinta za mu kai ki idan muka tashi tafiya. Duk Saif ya san komai domin na faɗa masa. Don haka kar ki ji komai. Me abun da ke faruwa tsakanin boss da ita Abida ɗin, za mu taimaka muku. Yana rufe baki ta saki jiki, ta zube a gurin sumammiya, domin kanta ya gaza ɗaukar wannan maganganun nasa. Fatima ce ta ɗauko ruwa ta watsa mata, sai kuwa ta ja dogon numfashi, amma bata buɗe ido ba. Ta sake watsa mata. Ƙirjinta ya yi sama da ƙasa kafin ta buɗe ido tana kallon su. Ta buɗe baki sai ta kasa magana. Safwan ya ce, ki buɗe ido ƙanwata, ki gode wa Allah akan hakan ba suma ba. Hakan da ya faɗa sai ya zama kamar ya tafi da abun da ya toshe mata maƙoshi ne. Ta ce, Safwan, da gaske kake? Ya ɗaga mata kai. Gashi dai a zuciyarta ta yarda, amma a zahiri kuma tana jin ƙarya ne. Uwa fa, kamar ita a ce tana da uwa, uwa dai mai son ya fiye da komai, uwa fa da take jin labari, uwa dai da take gani a TV ko kuma ta ji labaran a mutane, uwa dai da za ta iya kwantawa a jikinta ta faɗa mata damuwarta, uwa fa da aka ce duk mai ita a duniya ɗan gata ne, uwa dai da za ta iya kaiwa damuwarta. Sosai ta rikice tana jin abin wani bambara ƙwai. To a garin yaya ta je gidan marayu? Wai ma da gaske Safwan yake yi? Safwan ya ce, ina so ki kwantar da hankalinki, ba zan taɓa miki ƙarya ba, domin ke ɗin ƙanwata ce. Yin ƙarya zai rage min kima a gurinki. Ya faɗa da sigar wasa har sai da ta ɗan yi murmushin yaƙi. Har lokacin da bata dawo daidai ba, tana ganin abun kamar mafarki. Gashi zuciyarta ta yarda, amma gangar jikinta ta kasa aminta. Sai hasaso yadda mahaifiyar tata za ta kasance take. Doguwa ce, fara ce, baƙa ce, mai fara'a ce, gajeruwa ce. Shin tana tare da mahaifinta ko sun rabu? Shi ma yana raye ko a'a? Sannan yaya aka yi ta zo gidan marayu bayan iyayenta na raye? Gaba ɗaya ta manta da halin da su Abida suke ciki. So take ta ce musu su tashi su tafi yanzu, amma ta kasa. Fatima ta ce, ki kwantar da hankalinki Anti Hinde, komai da aka faɗa miki gaskiya ne, kuma mahaifiyarki na nan cikin ƙoshin lafiya. Anti Hinde ta ɗaga musu kai, sai da Saif ya sake maganar su Abida sannan ta dawo hankalinta. Ganin kamar ba za su taɓa fahimtar ta da baki ba ne, ya sa ta ɗago laptop ɗin da ta ture ɗazu, domin nuna musu wasu videos ɗin ko za su fahimta. Amma sai ta ga laptop ɗin ta fashe har ma ta ɗauke. Ta dafe kai tana salati a fili. Idan akwai wanda ya iya wannan abun, don Allah ya taimaka min. Saif ya zo ya kunna ta, sai kuwa gata ta kawo. Ƙaton hoton Abbati ne akan sikirin ɗin laptop ɗin. Hakan ya sa Saif saurin faɗin inna lillahi. Wannan ba wannan ɓarawon da aka kama ba ne? Anti Hinde ta ce, ba ɓarawo ba ne. Gaba ɗaya suka bi ta da wani kallo na mamaki. Ko Safwan daga fitowarsa ya ji labarin, kuma hotonsa ya bazu a ko'ina, amma za ta ce ba ɓarawo ba ne? Ta ce, "Shiga gurin videos don Allah na nuna muku wani abu." Ya shiga, sai kuwa ga su da yawa. Da yake ta san inda yake, sai ta fara nuna masa na wanda suka yi wa Farida da fuskar John. A fili ya furta, "John?" Ta kamo masa wanda kuma aka yi masa aka ce ya yi sata. Ta ce duk mutum ɗaya ne ba biyu ba, kuma ba ɓarawo ba ne. Shi dai Saif ya shiga ruɗu. Bidiyon Farida fa ya gani tsirara da John, yaron da ya haɗa su. To ashe dama abin da ya sa ya nemi da ya haɗa su kenan? Amma yaya aka yi bata faɗa masa ba? Sannan ina shi John ɗin yake? Domin har gidansu ya je ba sa nan. Sai da ta tabbatar da sun shiga ruɗu sosai kafin ta fara ba su labarin rayuwar Abida da Abbati tun daga ƙuruciya har yanzu haka da wannan azal ɗin ta afka musu. Bata ɓoye musu komai ba har da fuskar da suka sauya da irin wahalar da suke sha, kawo yanzu da komai ya lalace. Falon ya yi shiru, kowa ya kasa magana, Anti Hinde kuma tana kuka. Laptop ɗin ya shiga dubawa yana ta ganin abubuwa, sai dai wasu guraren duk sun saka password. Gaba ɗaya sun yarda da komai da ta ce, har da satar mutanen da yake yi. To amma ina shaidar da za su kama shi da ita? Su ma sun tafka kuskure da kuma ƙuruciya. Idan ba haka ba, ai ba a faɗa da gwamnati a yi nasara. Dan ma sun yi abun da wayo, amma ba don haka ba, ai da yanzu an kashe su. Har zai kashe laptop ɗin, idonsa ya sauka akan hoton Abida a gaban laptop ɗin, da hotunan ke sauyawa da kansu. Ya ƙura mata ido sosai, yana kallon ikon Allah. Gaba ɗaya siffar Inuwa family ce a jikinta, ga ta doguwa fara, kuma ita ma ƙirjinta kamar dai na dukkaninsu. Ita wannan ma ta fi su kama da Hajiya, ba don ta tsufa ba. Ya ce, "Wannan ita ce Abida ɗin?" Ta amsa, yana tuno wancan ganin da ya yi mata a gidansu, har yake tunanin mace ce ko namiji. Sannan da ya haɗa labarin da Anti Hinde ta bashi, sai ya gano cewar ita ce ya gani a motar 'yan sanda ranar da ya haɗu da Farida. Kuma dai Farida ɗin ce da kanta ta ce masa ta ga wata mai kama da shi, ko ta ce family ɗinsu. Hotunanta ya tura a wayarsa, jikinsa har rawa yake. Ta ce, "Ka san ta ne?" Ya ce, "A'a, kawai zan gwada wani abu ne." Nan fa ta faɗa musu cewar yanzu haka Abida ta yi musu connecting ɗin komai, amma bata sani ba ta ɓata wani guri kuma ya lalace. Sun yi sun yi su sake haɗawa abun yaƙi. Nan suka bar komai a hannunsa. Sai dai ya faɗa musu cewar shi yana da ikon shiga cikin gidan Alhaji Madu yanzu haka. Har ya faɗa musu alaƙar da ke tsakaninsa da Farida. Saif zuciyarsa har wani jinsa take ya nufi gidan Hajiya. Anti Hindi da Safwan suka wuce gida. Tana shiga gidan gabanta ya faɗi. Ganin takalma a ƙofar ɗakinta. Kaka ta ce, "Alhamdulillah, ga ta mata dawo." Wasu ‘yan mata guda biyu ne da namiji suka fito daga ɗakin da gudu suna tambayar kaka ina take. Ai suna ganinta suka nufo ta da gudu. Akwai wani abu da ake ji a tare da wanda ka haɗa jini da shi, ba sai ya yi magana ba, barin idan kun daɗe ba ku haɗu ba, ko kuma ba ku daɗe da haɗuwa ba. Bayan kamanninta da ta gani a tare da yaran, har da wani abu mai kamar zare da ta ji shi tun daga tafin sawunta har tsakiyar kanta. Wani sanyi-sanyi ta ji wanda bata taɓa jin irinsa ba, kamar dai wacce aka cusa kanta a cikin firiza. Bata gama farfaɗowa ba, wani magidanci ya fito yana cewa, "Ni ma na kasa jurewa, kuma kun hana ta zuwa, bari na zo na ganta." Ta ƙura masa ido, kamar yadda shi ma ya ƙura mata ido yana kallonta. Ya ƙaraso gurin yana kama hannunta, da na yaran suka shiga cikin ɗakin yana cewa kar su karya ta. Matan dai suna kusa da ita suna kallonta sai zuba turanci suke, kamar aihuwar Ingila. Alhaji Madu kuwa suna shiga da ita ɗakin suka same shi a tsaye har ma ya riga su zuwa cikin ɗakin. Ya fasa ma tambayar ta komai, gara ya aika ta lahira ko zuciyarsa za ta yi sanyi daga abun da Bilal ya yi masa. Ya kalli Mani da Mani ya ce, "Za ku iya fita," ya faɗa yana kallon su. Sai da suka fita, Abida ta miƙe tsaye, ya ce, "Duk duniya babu wanda ya san sirri na sai ku, kuma kuna ƙoƙarin sai kun tona min asiri ko? Daga shigowa rayuwar ɗana har kin fara sauya masa ra'ayi saboda ya kwanta da ke sau ɗaya ko? To kafin na kashe ki, bari na ji abun da ya ji a tare da ke." To, masha Allah, jama'ar mu ta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban wannan labari.
Mu haɗe da ku a kashi na gaban. Naku ne Mutta Jalingo. Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.